Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Zargin rashawa ya sa wata kotu a jihar Kano mai zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi ta yi umarni da ɗan takarar wato sanata ta Kano ta tsakiya a jam'iyyar APC wanda aka fi sani da Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura da ya gurfana a gabanta kan zargin almundahana ko kuma damfara da zunzurutun kuɗi dala 1,300,000 wanda ake zargin sa ya yi. Duk da kasancewar kotun ta ce wato dai ya kamata ya gurfana a gabanta domin fuskantar wannan tuhuma kamar yadda kotun ta sanar a yau. Ku biyo mu domin jin yadda aka yi aka haihu a ragaya game da wannan dambarwa na ɗan takarar wato sanatan na Kano ta tsakiya AA Zaura. Idan masu sauraro ba su manta ba, wato dai a 'yan satuttuka da suka gabata, wato dai an yi zaman wato wannan ƙara ko kuma wannan shari'a a kotun da ke Gyaɗi-Gyaɗi a nan Court Road, wanda dai tuhuma ce da za mu iya cewa tun a baya dai AA Zauren kan wannan zargi da ake tunanin ya damfari wani mutum ɗan ƙasan Kuwait, wato dai wayannan adadin kuɗi dala 1,300,000, wanda daga bisani kotu ta wanke shi a wancan gaɓar. Amma kuma dai dab da wannan takara da yake nema na gwamna kafin a bashi wato takarar sanata a Kano ta tsakiya, a daidai wannan lokaci ne aka ji cewa wato dai EFCC ɗin da ta gurfanar da shi a wancan kotu har wancan kotu ta kori ƙara. To fa EFCC ta ƙara ɗaukaka ƙara zuwa wani kotun ta sama da waccan, wadda wannan kotu ta ce lallai an wanke shi ba bisa ƙa'ida ba, don haka wajibi ya dawo ya ci gaba da fuskantar tuhume-tuhumen da ake masa. AA Zauren da ya ta ɓangaren sa ya yi maganganu a baya wato kan dai wannan dambarwa, wanda maganganun nashi sun yi yawo lungu da saƙo. To a wannan taƙi dai zama da aka yi na kusan ƙarshe kafin wannan da kotu ta ba da umarnin ya gurfana gabanta, wato dai lauyansa ya je ya kuma ba da ba'asin cewa dalilin rashin zuwan ɗan takarar rashin lafiya ne, wanda daga bisani lauyan wanda yake ƙara wato dai ya tabbatar da cewa AA Zauren ya yi ɓatan dabo inda ba a san inda yake ba, a cewar wancan lauya a wancan lokaci. To amma dai maganganu suna yawo suna zuwa suna dawowa, wanda AA Zauren ana ganin shi a cikin birnin Kano yana kai ziyarce-ziyarce lungu da saƙo, wanda hakan ya saka za mu iya cewa ba ɓatan dabo yayi ba, idan ana son ganin shi lallai kam an san inda za a same shi. To amma ba'asin da wancan lauya nashi ya bayar a wancan lokaci na cewa rashin lafiya ita ta sa bai zo kotu ba. To fa wannan gaɓar kotu ta ce ba za ta lamunci rashin halartarsa kotu ba, don haka ya zo kotu da kansa domin fuskantar shari'ar da ke gabansa na musantawa ko kuma amsa laifin da ake tuhumarsa a kai. Game da wannan al'amari dai za mu iya cewa wato tun kafin zaɓe da za aka yi na 2019, lokacin da AA Zauren bai dawo jam'iyyar APC ba, yana jam'iyyar GPM mai alamar tafin hannu, wanda ya takarar gwamna a wancan lokaci. Tun a wannan gaba ne wato EFCC ta zo ta cika hannu da AA Zauren, wanda ya sha sai da ya shafe kusan kwanaki 4 a hannunsu a nan jihar Kano a nan ofishinsu, wanda daga bisani sai da lauyoyi suka zo daga Abuja aka yi cike-cike da wasu ƙa'idoji wanda aka bayar na gindayawa a matsayin beli wanda aka ba da belinsa. Ba zan iya tunawa a wancan gaba, wato a lokacin da ya kwana na huɗu a rana na biyar, wato a nan ne dai aka zo ba a cika ka'idar ba har lokacin tashin shugaban EFCC ya yi, wanda hakan ya saka sai da ya tashi aka cika wayannan ka'idoji, ya ce kan ba zai sa hannu a sake shi ba har sai gobe ya ƙara dawowa aiki. Haka ya sa AA Zauren ya ƙara kwana a hannun EFCC a wancan taƙi, wanda daga bisani aka ta zuwa kotu. To daga baya ne dai aka ce kotu ta kori ƙarar saboda rashin hujja da kuma rashin shi kansa wanda yake zargin an cuce shi ɗin, wato dai mutumin na can Kuwait, wanda dai an ce an rasa su wane ne ko kuma wane ne mai asalin wannan kuɗi da ake ta dambarwa a kai, wanda daga bisani dai kotu ta kori ƙarar saboda rashin cikakkun hujjoji. To ana haka ne kwatsam wato EFCC abin sai ya shiru, sai da dab da wannan takara tashi ta jam'iyyar APC sai kuma suka karkaɗe fayil suka ƙara ɗaukaka ƙara, wanda yanzu haka ake sauraron ƙarar a nan kotun da ke zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi, wanda kuma a wannan lokaci mai shari'a ya ce Wajibi ɗan takarar sanatan Kano ta Tsakiya a jam'iyyar APC ya gurfana a gaban kuliya Manta Sabo domin amsa tuhume-tuhume da kansa, domin kuma amsa tambayoyi daga lauyoyin EFCC. Hakan ta saka aka fitar da sanarwar a yau.